Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni na ku Umar S. Calypso da kuka sani da Calypso Prime Ministry. Za ku same ni a Umar S. Calypso a Instagram, kuma ku same ni a ilimin tafin hannu a TikTok, YouTube da kuma Facebook. Still za ku iya samu na karatun tafin hannu ko kuma ilimin tafin hannu ko kuma Umar S. Calypso ko kuma Real Umar S. Calypso, duka a iya TikTok. Yau ba gwanni ba na yi ɗagwas, yau shiga ce ta manyan mutane, ko in ce ba zan ce manyan mutane ba, yau shiga ce ta masu tsafta, masu son ado, masu son gaye, wa'inda ko da ba su da ko sisi, buƙatar su su yi fito ɗas ɗas, su fito ɗagwas ɗagwas, su fito dai su yi kyau a gansu a ce masha Allah. Ba kowa ba ne illa masu burjin Virgo, wanda ake kiransu da Sumbulata da Turanci, ai Virgo da Turanci, Sumbulata da Larabci, turabin gidan shida, 'yar budurwa, kyakkyawar budurwa da kuma Hausa kenan. Yau a kansu za mu yi bayani burjin da suke ɗauke da kawakibin sayyara na Uɗaridu, wanda suke da ranar sa'a ranar Laraba, wanda suke ɗauke da tauraro na tauraron Uɗaridu wanda ake kiransu da Sumbulata. Yau akan su za mu yi bayani a bidiyo ɗin namu. Kai tsaye dai a taƙaice dai, wanda aka haife shi tsakankanin August 23 zuwa September 22. September 22, tun daga kan August 23, 24, 25 zuwa a shiga September har a shiga September 22, za ka kasance wanda in aka haife ka tsakankanin wannan lokacin kana cikin burjin Sumbulato. Idan kuma kana amfani da harfa, ka haɗa harfan da muke koyarwa, ka haɗa sunanka da sunan mahaifiyanka sai ta rage shida, to wannan kana cikin burjin Sumbulato. Yau dai Allah ya kawo mu watan shida, kuma bayanin burjin Sumbulato ya yi daidai da watan shida. Dama na faɗa muku kowane wata za a dinga fitar muku da bidiyo akan burji, in ma bidiyo biyu ko biyar ko huɗu ko bakwai ko takwas ko ma 10, is depend, ya danganta. Ya danganta da yadda kuke nuna engagement ɗinku a kai. Sumbulato shi symbol ɗinsa ɓoyayyar ƙasa ce dai a taƙaice, ana siffata shi a matsayin ɓoyayyar ƙasa ko a ce ƙasa dai haka, irin ƙasa ta taɓo, shine Sumbulato. Kuma element ɗin shi turabi ne, ma'ana earth, ma'ana turabi ne shi. Yana ɗauke da ruling planet shine Mercury, ma'ana Uɗaridu. Shine ruling planet ɗinsa. Ranar sa ranar Wednesday kamar da na faɗa. Kaɗan daga cikin lucky color ɗin shi shine akwai blue da kuma white, duk da dai akwai wasu bayan wannan. Ga wasu abubuwa da suka sa bamban da mutum mai burjin Sumbulata: mutum na kusa mishi da tsarin zance, mutum ne mai kyakkyawan ido, mutum ne mai kaifin basira, mutum ne mai ɗaukan shawara in ya yarda da kai, kuma mutum ne mai zurfin tunani. Zaka samu mutum mai burjin Sumbulata yana da saurin yarda, zaka same shi da samun taimako majority daga fannin mata. Shi yasa aka ga masu burjin Sumbulata suna son yin ɗinki, sayar da atamfofi, sayar da kayan furnitures, duk abubuwan da mata suka ɗan fi so. Masu burjin Sumbulata suna da wayo a kasuwanci irin wannan, suna da kuma ɗan son mata, kun gane ai. Ah, dai dara dara za a yi. Baya haka mutum mai burjin Sumbulata yana da sha'awa, mutum ne mai zaƙin murya, ka ji yana da murya mai daɗi a yanayin magana. Ai wallahi ki bari yanayin kasuwancin, kun gane dai a taƙaice masu burjin Sumbulata suna da wannan. Mutane masu tsafta, mutane da suna da jajircewa wajen yin abin suka sa a gaba. Mutane da ku same su kuma suna da fama da iska ko kuma aljana, majority aljana Bafulatana. Misali a ce in ma kai Bafulatani ne, to aljana zai yi fama da kai, ba Bafulatana ba ne, kabila ne. In kai Bahaushe ne, a ce aljana ta kai fama da kai. A taƙaice dai burjin Sumbulata suna fama da aljana, ko mace ko namiji. Mace mai burjin Sumbulata ta wuce wani certain age of 20 kaza, ƙasa da 20 kaza, in ta wuce wannan shekarun ba ta yi aure ba, to tana kai har 30 da wani abu gaskiya ba su yi aure ba, suna daɗewa gaskiya kafin ma su samu miji. Kuma ana ba su shawarar ka rage shan mai saboda mai na maka illa sosai a jiki. Qualities ɗin Sumbulata: mutum ne mai zurfin lissafi, mutum ne da yake da tsara abu a rai kuma yana son cimma burin abin da ya tsara. Mutum ne aka same shi yana da nutsuwa, za ku same shi mutum ne mai aiki tuƙuru. Mutum mai burjin Sumbulatu mutum ne aka same shi yana da hankali da hikima, mutum ne da yana tsara rayuwa bisa yanda ya so ta kasance. Mutum mai burjin Sumbulatu za ku same shi yana da son kulawa, kuma mutum ne da ya iya zama da mutane. No matter how ko macen Sumbulata ka aura, kakan ji daɗin zamantakewa da ita. Ko da akwai matsala a auren naku, to matsalan kana zamto ɗaya ne, kai ne kake ƙirƙiro matsalan, saboda su masu mata masu Sumbulata sun iya zaman aure, sai dai ba su da masu fararen ƙafa ne. Ku yi haƙuri fa, ba kowacce ba. To asalin dai Virgo yana daga cikin earth sign tare da tauraron Sauru, yayan Sauru ne kuma ƙanin Jadai ne mutum mai burjin Sumbulatu. Yana ɗauke da ruling planet Utaridu, tauraron sadarwa da kuma hikima. Saba'insa mutum ne mai hankali, mutum ne mai nutsuwa, ko mutum ne mai son tsari wajen tafiyar da rayuwa. A fagen halin zuci, mutum mai burjin Virgo mutum ne mai nazari sosai, ko mutum ne ku same shi yana da lura da ƙananan abubuwa sosai, yana da lura sosai matuƙa gaya. Mutum ne ku same shi yana son tsari da yin abubuwa a cikin daidaito.
Mutum mai burjin Sumbulatu mutum ne mai kula da ƙananan abubuwa, detail oriented kenan. Bayan haka, mutum mai burjin Sumbulatu za ku same shi yana da irin ya za ku same shi wani lokacin yana iya zama mutum mai yawan damuwa ko yawan tunani. Ƙarfinsa, mutum ne ku same shi yana da son tsafta, mutum ne mai tsari da kyakkyawan yanayi, mutum ne mai son aiki tuƙuru, kuma za ku same shi yana son ganin sakamako mai kyau. Mutum mai burjin Sumbulatu za ka same shi yana iya kula da mutane cikin gaskiya da kuma kula da mutum da amana. Amma wani lokacin gaskiya na iya zama mutum mai yawan sukar mutane saboda ɗan ƙananan ƙananan abubuwa. Shi mutum mai burjin Sumbulatu za ka same shi da ƙananan ƙananan magana. Kun gane, suna da ɗan ƙaramin abu ma abun ya kai ya kawo ne a gurin su. Za ka yi musu babban abu su wanda ba, amma ɗan ƙaramin abu zai iya zamto abun magana, kun gane? A soyayya da zamantakewa, Virgo mutum ne mai aminci a soyayya. Za ka same shi mutum ne da baya son wasa da zuciyar mutum, shi yasa baya so a yi mishi wasa shi ma da zuciyarsa. Virgo mutum ne ku same shi yana soyayya da hankali, kuma mutum ne ku same shi yana son nuna soyayya ta hanyar taimako ko kuma kulawa, ba lalle ta hanyar kalmomi ba. Bai iya sarrafa kalmomi wajen tsara bayani. Kun gane, yana da tsarin zance amma yana ɗan jin kunya, mutum ne mai ɗan kunya wajen bayyana abin da, kun gane, yake zuciyarsa. Mutum da ke burjin Virgo kenan. Amma lokaci yana iya zama mutum mai wuyan sha'ani saboda yawan tambaya da kuma bincike a soyayya. Waye wancan? Me haɗin ki da shi? Okay, shi ya kaza? Okay, shi, kun gane, har ma ya gundare ka. Masu burjin Virgo suna da wannan kenan. Daɗin daɗawa kuma, mutum mai burjin Virgo a babi na aure da iyali. A aure, mutum mai burjin Sumbulatu za ku same shi a aure. A aure Virgo yana da gaskiya da amana, kuma ku same shi yana son a yayi rayuwa cikin tsari da kuma tsafta. Mutum mai burjin Virgo za ku same shi a matsayin shi na uba yana ko kuma a matsayinta na uwa, tana koya wa ‘'ya'yanta ko yana koya wa ‘'ya'yansa tsari da kuma aiki tuƙuru da gaskiya. Su haka suke tarbiyyantar da yaransu. Bayan haka kuma, amma kuma yana iya zama mutum mai tsauri sosai idan abubuwa ba su tafi yanda ya daidai ba. Masu burjin Virgo kenan. Aiki da kuma kasuwanci da Virgo zai iya yi ya dace da aiki da ke da buƙatar tsari, hankali da kuma lura da cikakken bayanai, tsara zance, haɗa sarrafa zance ko sabuwar aikin, irin aiki da ke da alaƙa da wannan Virgo zai iya yin su, ko kuma irin ayyukan da ke da alaƙa da harkan aiki na lafiya, misali a ce likita, fannin jinya, rubuce-rubuce, bincike, duk wannan duk Virgo zai iya yin su. Kasuwanci mai tsari da kuma baya son irin abin da yake da alaƙa da sakaci ko wasa da aiki. Shi yasa yana da sa'a. Virgo yana da sa'a aikin provision, aikin siyar da harkokin siyar da rake misali, ko kayan zaƙi misali, ko kuma harkar noma ko harkar kiwo, ko kuma kasuwancin da ke da alaƙa da sarrafe-sarrafen abubuwa kamar kayan masarufi kenan. Bayan haka, aikin da ke da alaƙa da bincike, detective officer ko translator mai fassara magana misali kenan, ko harkar editor, ko kuma chef wajen aikin da ke da alaƙa da abinci kenan, ko ma'ana mai girki ko abinci haka misali. Virgo duk zai iya yin wa'innan abubuwan, ko kuma designing, ko kuma office administration, ko kuma veterinarian, ko kuma accounting, ko kuma siyar da filaye, ko kuma harkan da yake da alaƙa da siye da siyarwan kayan gine-gine misali. Mutum mai burjin Sumbulatu duk zai iya wannan ayyukan. Suna da yawa, amma wannan su ne kaɗan daga ciki. Kun fahimce ni? Yawwa, sai mu tsallaka gaba. Virgo a fannin ƙarfinsa da rauninsa. Ƙarfinsa misali, strength ɗinsa shine yana da hankali da tsari da tsafta da aminci da aiki tuƙuru a babi na rayuwa. Rauninsa kuma yawan damuwa, yawan sukar mutane, iya zama mai tsauri haka akan lamari gaskiya, da kuma rashin sassauci wasu lokutukan. Shi yasa idan Virgo ya so ya zama mugu, to ku masu burjin narintaka ba sa iya nuna mai iya mugunta. In yana so ya zamto mutum mai tsari, to haka. Idan kana da ɗa Sumbulatu, to tun a lokacin ƙuruciya, yarintaka, ka ɗora shi akan jajircewa akan yin abubuwa na ibada, abubuwa na jurewa na karatu, jurewa fagen harkar neman arziki. So in ya taso a wannan, to zai ɗauki hanya mai kyau. Amma ka bar shi ya tafi galala, ya biye kaɗa taya, ya biye wasan banza, shirme, zai ta abubuwa dai na sai a hankali irin, kun gane ai, sanda zai girma zai iya zamto jan wuya. So sai kuma namiji Virgo. Namiji Virgo mutum ne mai hankali, mai tsari a bayan magana, mutum ne mai gaskiya, kuma yana son mace mai tsafta da kuma kasancewa mace mai nutsuwa. A soyayya yana nuna ƙauna da ayyuka da kuma taimako, amma kuma yana iya zama mutum mai tsauri idan ba a yi masa abin da yake so daidai da yayi ra'ayi ba. Idan kuma mace ce mai burjin Virgo, mace ce mai tsafta da nutsuwa, mace ce mai kula da mutane da taimako, mace ce wanda a soyayya Tana da gaskiya da amana, amma kuma tana iya zama mai yawan bincike ko kuma tambaya ga saurayi. Wace wacce, me haɗinka da ita? Me yasa ba kai kaza ba? Me yasa kai kaza? Me yasa aka yi kaza? Me yasa sai kaza? Me yasa? Kun gane irin wannan dai, ku kiyaye fa, kuna gundarar samarin ku fa masu burji sumbulatan nan fa, ku kiyaye wannan ɗabi'un naku, ku kiyaye. A taƙaice dai Virgo mutum ne mai hankali da tsari da kuma tsafta, mutum ne mai aminci, amma kuma yana buƙatar ya rage yawan damuwa saboda damuwa yana iya ja mishi matsala. Mafi dacewa taurari da Virgo ya kamata ya rayuwa da su, akwai tauraron Jadayu, akwai tauraron Sarɗan, akwai tauraron Aƙarabu da kuma Hutu. Mafi rashin dacewa shine mai tauraron gidan shida, a gidan uku, Gemini kenan, da kuma tauraron Sagittarius, Ƙausu, wannan ba sa jituwa gaskiya. Jerin haɗuwa taurari mafi kyau a aure da soyayya bisa zamantakewa namiji da mace: idan namiji ne mai mutum mai burjin Virgo ya dace da mace mai burjin Sauru da mace mai burjin Jadayu, aure ne mai cike da tsari da gaskiya a zamantakewa. Amma idan kuma mace ce, ta dace da namiji mai burjin Sarɗan ko mai mutum mai burjin Scorpion, Aƙarabu kenan, wannan kuma soyayya ce mai cike da tsafta da kulawa. To idan kuma kuna son ku samu fiye da wannan, ko namijin ko mace, to ku samu gidan 12, shine Hutu. To abokai kuma na barin na nuna jerin taurari da suka fi dacewa a fannin soyayya da abokantaka. Haɗin soyayya da aure mafi wahala tsakanin zamantakewa da ba za a samu yadda ake so ba. Idan kai sumbulata ne, ka kiyaye zama da mai burjin Ƙausu, saboda shi Ƙausu mutum ne da za ku same shi yana son tafiye-tafiye da wasa, shi kuma Virgo yana son tsari ne da nutsuwa, zaman nasu zai zamto ba daɗi. Idan kuma aka ce Virgo ya auri mutum mai burjin Gemini, shi kuma Virgo mutum ne mai duba ƙananan ƙananan abubuwa, shi kuma Gemini baya tsayawa a guri guda akan yanayin zamantakewa. Gaskiya zaman ba ta haifar da ɗa mai ido, ba wani so ake ba. Duk da Virgo da burjin Uzu akan iya zama wani lokaci, amma shi ma ba a ba da shawaran a yi sai in an rasa duk burjen da ya dace. Burjen da ya dace ya aura burje ne guda shida, sai duk an rasa wannan guda shidan shine sai kuma ga wacce ya haɗu da ita ya yanayin su yake iya kasancewa. Ƙarfinsu suna da tsari da hankali da hikima da kuma son taimako. Rauninsu kuma suna da weaknesses da yake da duba kurakurai mutane ko duba ƙananan ƙananan abubuwa ya zamto abu na cece kuce gaskiya. Sai kuma aiki da tsari, abubuwan da Virgo ya kamata a ce ya guja, ya guji yin tsanani ko duba kurakuran wasu da yawa ko kuma sukar mutane. Wannan shine abin da Virgo ya kamata a ce ya guja. Wannan shine. A nan zan ɗan yi wani guntun ta'arifi kaɗan akan karatun taurari. Mafi aksar mutanen mu idan aka ce karatun taurari, gani suke kamar ana magana akan wani abu ko shiga wani hurumi na Ubangiji dan a san wani abu ko dan a gano wani abu ko dan a faɗi wani abu, wanda kuma abun ba haka ba ne gaskiya, ba abun da ake wannan ba ne. Su taurari Allah ne ya halicce su, ya halicci ɗan adam, ya kuma halicci ilimi. Ilimi kuma yana alaƙa da tafiya na abin da ɗan adam yake iya koya. Ilimi na taurari ilimi ne da ake iya koyan sa, ba gada ake ba, ba kuma wahayin shi ake ba, a koya ake yi. In ka koya kuma kakan iya iyawa. Duk abin da ka zauna ka koya yakan iya ka ƙware akai, kakan iya ba da mamaki a field ɗinka, kun fahimta? So da haka shi ilimin taurari ilimi ne da yake a shimfiɗa a zahiri, kuma yana aiki da zahiriya ne. Duk abin da ka ga maka hukunci na ilimin taurari bai daidai da zahiri ba, so ba ilimin taurari ba ne, ya zama to wani abun na daban gaskiyar magana. A nan zan kawo ƙarshen karatun nawa. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.